Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar. Ta bai wa mijinta kyautar miliyan 5, shi kuma ya yi mata kishiya da kuɗin. Wannan shine abin da Hausawa ke kira da ruwan dafa kai, inda ta ƙona kanta da kanta kwanaki bayan ta yi wa mijinta alheri. Wannan matar, kamar yadda labari ya zo mana, ta ba mijinta kyautar kuɗi ne har naira miliyan 5, inda shi kuma ya tattara kuɗin kurum ya je ƙaro amarya. Wannan abin da ya jawo cece-kucen gaske a kafofin sadarwa. Kamar yadda wanda ta san matar ta bayyana a shafinta na Twitter mai suna Yasmanda a ranar Talata, ta ce matar ta ba mijin nata kuɗi ne daga cikin gadonta da ta samu daga mahaifanta, inda shi kuma ya saka mata da kishiya. Wasu dai sun soki lamarin, inda suka ce bai dace ya ƙara aure da kuɗin da matar tasa ta basa ba. Wasu kuma suna ganin tunda ya halatta a addinin Musulunci babu matsala. Ku ya kuke ganin lamarin, ya kyauta ko bai kyauta ba? Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu.